Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, wannan satin National Coach ya zo muku da ajo da za a yi ɓangaren kudu da damben gasa da ya sa wanda za a yi ranar Lahadi a wannan gida nashi. Za ku ji daga bakin shi. National Coach, bismillah.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun gode ma, bari dai in gaya muku sunana. Sunana Alzuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gugu Dan Shinkahi, na Emir Dan Sadau, na Sani Gwamna Mayinci. Ikon Allah nake sai kallo. Abinda na sa ni to muku da albushir mai zahi, mai ƙayatarwa, ajon da zan wa Sarari sati 2 da attahi da wanga sati da mai dawowa duk kudu za'awa. Amma na wancan da za mu yi ba kudu ba, gaba ɗaya mu a Najeriya ne. Babu magana kudu, babu magana Jamus, babu magana Gurmaɗa, kuma babu magana kai ɗan kudu ne, babu magana kai ɗan Jamus ne, babu magana kai ɗan arewa ne. Don haka ajin da za mu wa Sarari, Sarari ya bautu nan garin, ya bautu, ya bautu. To insha Allah, Allah ya kawo mai ranar kwashewa te. In mun ka wa Sarari ajo, Allah ya taimake mu mun ka wa Sarari ajo. To sai ajon da za mu aurar da ɗiyanmu, don ɗiyanmu ta, ba ɗiyan kowa ce ba, ɗiyanmu ce. Ɗiyar Jafaru wadda Allah ya sa ya rasu ya batta, ita za ta, shi za ta yi aure. To Allah ya taimaki wannan ɗiya, don Allah ya taimake mu ta iske mu da gidan dambe. Uwayenta, in Allah ya yarda, da ikon Allah, da yadda Allah ba yin mu ba. Duk abin da za a wa mai rai, za a wa mace in dai ta aure ce, to da ikon Allah za mu yi tsaye mawa ɗiyar Jafaru. Da ikon Allah, ɗiya ta ce, ɗiyar Sanin gidan ɗan Kande ce, ɗiyar Shagon Amadi ce, ɗiyar ɗan Gero ce, ɗiyar Safiyanu ce, ɗiyar Mai Kasa ce. A wannan aju da nika son wa ɗiyar Jafaru, in Allah ya gwada muna, muna cikin masu rai, yawancin rai. To babu magana wai kai Gurmaɗa ne, babu magana kai wai Jamus ne, babu magana kai Bakudi ne. Duk inda mai dambe ke Najeriya, in dai cikin Najeriya yake, to muna biɗa ne diye diye. Sannan ɗan kallonmu da na kudu da na arewa da Gurmaɗa da Jamus, wannan ajo da za mu wa ɗiyar Jafaru, in naira 10 gare ka, Sanin gidan ɗan Kande zai zanna kujera, Ɗan Gero zai zanna kujera, Gurmaɗa ne, Safiyanu zai zanna kujera, Bakudi ne. Mutum uku za mu zanna ba kujera. In naira 10 Allah ya cishe ka, ya cishe mu, ka ba mu. Da duk abin da an ka samu bakin gyat, za a haɗa da wannan abin da an ka samu, za mu yi tsaye. Ba yin mu ne ba, yin Allah na, za mu kashe mu wannan yarinya kunya da yadda Allah, ba iko na ba, ikon Allah. Za mu yi tsaye, za mu nuna mata uwayenta na nan, ba su mutu ba, suna nan da ransu wasu. Da ikon Allah, da yadda Allah, guri na kenan. Da Allah ya yi min gurin ga ya cika. Ni duk abin da Allah ka mi min. Ni ba takamata wai ni sai na aje kuɗi na kuɗi ko na haikuwa kuɗi ba, sai na hau mota ko na wani abu. A'a, ni alhamdulillah na gode ma Allah. Mutane, ina tare da jama'a ta lahiya lau, ina tare da mutane lahiya lau. Sannan mutane na kanna Ali Zuma, jama'a na murnar Ali Zuma. Wallahi ga yini sai na gaza ansa waya akan kiran da ake min. A tarihin dambe, a tarihin dambe dai, komai lokacinka, komai sunanka, ba a samu ɗan damben da ya ni wadata ba.
Don haka in ban gode ma Allah ba, sai na gode ma azaba te. Ɗan dambe dai wanda an kayo a Najeriya, ban samu wanda ya ni wadata ba. Don haka na gode ma Allah. Kuma ka dibi irin mutanen da a gare ni, in ban gode ma Allah ba, sai in gode ma azaba te. Ka diba da nake tada mutum ya kai 5,000 ko 4,000 a nan gidan, a tashi lafiya lau, ba faɗa ba faɗaɗe. Sannan ina tabbata muku, duk abin da ka wa ɗan wani, da ikon Allah da yardar Allah sai an wa ɗanka. Duk abin da ka wa ɗan wani, in na sheri na, in na hairan, wallahi tallahi sai an wa ɗanka. Kakka ga ka gina ma ɗan wani sheri ko ka mai keta ka kama dariya. In kana da ɗiya, abin nan da ka ma ɗan wani yana nan tahe gare ka. Wallahi yana nan tahe gare ka, Ishu'u. Don hakan ga wannan buki da za a yi, kar ka ce a'a, Ali Zuma ɗaya ne zai buki. A'a, ba Ali Zuma ɗaya na zai ba. Ni dai a kwafsin, ni dai a sanadiya, kuma ni adda gidan dambe, kuma da Allah ya taimake ni, ni adda gidan dambe. A mai dambe Najeriya, ni dai Allah ya ba fasarar da ni gidan dambe, kuma ni shi inda aka son a yi shi Abuja. Kuma Allah ya taimake mu. To tun da Allah ya taimake mu muna da gidan dambe, ba ɗiyar Jafaru da ba ta da rai da bai da rai ba, da mai rai da wanda bai da rai, in dai mun san muna tare da kai, kai aminin mu ne, kai ɗan dambe ne, mun san ka, ka san mu. In Allah ya sa lokacin arman ɗiyarka ya yi ko ɗanka, to za mu yi tsaye wannan gidan, insha Allahu, sai mun wa kowa komi da wannan gidan. Muna nan muna jiran a sa a ranar sa ɗan ɗan Bala Yaro. Ranar muna nan muna jiran ranar wanke ɗan ɗan Bala Yaro. Rannan mutum ya ga cewa lalle su Ali Zuma lalle da gaske suka yi, ba da wasa ba. Ina nan haƙe ranar wanke ɗiyar Alin Mara in ina da rayuwana. Ba ka ku ɗauke mu yanzu dambe ya ci gaba. To tun da dambe ya ci gaba, Allah ya taimake mu, dambe ya ci gaba. Mu kuma waɗannan mutane da muka zanna tare da su, kamar irin Alin Mara, Bala Yaro, duk suna da ɗiya. To duk wanda ɗiya ta ta tashi arme ko ɗan ɗa ne ya tashi arme, Isho bakin raina, sai inda ƙarhi na ƙare, amma mutane za su gani tun daga ɗiyar ga ta Jafaru in ina da rayuwa. Da an tashi aurar da ɗan mutum, in dai ɗan dambe ne bai da rai, to a kire mu. Su Sani ɗan gidan ɗan Kande, in baka da wayar Sani gidan ɗan Kande, kana da wayar na Amadi. In baka da wayar shagon Amadi dai, akwai wanda zaka ka hulɗa da shi, kana da waya te, to a kire mu a faɗa muna, mu a ga abin da za mu yi. Babu Gurmaɗa, babu Jamus, sai da Gurmaɗa Jamus ka iya wani abu. Sai da Jamus Gurmaɗa ka iya wani abu. Sai da Bakude Jamus ka iya wani abu. Sai da Gurmaɗa Kudu ka iya wani abu. Uwanmu guda, ubanmu guda, Bahaushe ka kallon dambe. Kuma Bahaushe musulmi ka zuwa kallo ne. Don hakan ga ba mu koma yarda a bar mu baya. Mun riga mun waye, ba mu koma yarda a bar mu baya. Wai ka yo babanka ya rasu, ka yi dambe, ya yi dambe, Allah ya mai rasuwa, a can ɗiyar shi ko ɗan ɗan shi yana ta gayyara. Wallahi babu, da ikon Allah, da yardar Allah. Duk yadda ka san ƙungiyar dambe take, ta wuce tunanin kowa yanzu. Dama a yi ta jirga-jirga can, wancan ba a shiri da wancan, wancan ba a shiri da wancan, harkar jahilci ta da babu yanzu. Jahilci ya ɗebe ga kanmu, mun waye. Zan kira Ɗan Liti in ce mai kaza, Ɗan Liti zai kira ni ya ce min kaza, Ɗan Sokoto zai kira Ɗan Liti ya ce mai kaza, zan kira Aminu Goje in ce mai kaza, ga abin da za a yi. Zan kire can Kebbi, zan ce mishi kaza, ga abin da za a yi. Yanzu ƙungiya ne ta riga ta haɗu. Kar ka ce wai kai ka taɓa Ƙungiyar dambe na gari kaza ka ce wai a'a baka taɓa Ali Zuma ba, ƙarya haka. Da ka taɓa wallahi duk ƙungiyar dambe na wani gari kaza, wallahi ka taɓa Ali Zuma. In ka taɓa Kano, wallahi ka taɓa Ali Zuma. In ka taɓa Katsina, ka taɓa Ali Zuma. Don dama ni duk Najeriya babu garin da nake Allah ya min baiwa ya min mutane irin jihar Katsina da Kaduna. To kaga kai ka ce wai ka taɓa wani gari wai Ali Zuma ji daɗin ka, a'a. Ciwon ɗiya mace na mace ne, ciwon ɗa namiji kuma na ɗa namiji ne. Don haka yanzu ba mu koma barin kanmu baya, ba mu koma jahilci ga kanmu. Jahilci ya ɗebe ga kanmu. In mun ka san baka da rayuwa, ka haihi ɗa ɗaya ko biyu, duk lokacin da al'amari ya faru ga ɗan ɗan naka, ko zai arme ko za ta yi arme, to za mu yi tsaye. Waɗanda na rage za mu yi tsaye ga gidanmu. Ni a da gidan dambe, duk abin da aka samu za a haɗa komi a je a yi a ba kowa. A yamma in mace ce, a yamma duk abin da ka san ana wa ɗiya mace duniya, in ina da rayuwa Allah bai an cire na ba. Duk abin da ka san ana ɗauka a ba ɗiya mace ko ku awa ɗiya mace daga ɗakinta ta ji daɗi ga rayuwarta, in ina da rayuwata Allah bai an cire na ba. Ba wanga sati ba, sati mai dawa sai mun waɗe Jafaru, in dai ina da rayuwa, da ikon Allah da yadda Allah, ba yadda ta ba, ka san kana taka Allah na tashi. Amma in dai ina da rayuwa Allah bai an cire na ba, da ikon Allah da cikin iyawan Allah, akan auren ɗiyar Jafaru sai mun ba mutane mamaki, sai mun burge mutane, sai mutane sun tabbatar da mun san ciwon kanmu. Ga sanin gidan ɗan kandi zanne, ga shagon Amadi, ga ɗan Gero, ga Ali Zuma, ga Safiyanu, ga yaranmu duka su Horo duk suna nan, su Isan Jafaru duk suna nan. To bi muka gudu tunda kowa na riƙe, za mu yi tsaye bakin rai, bakin rai za mu yi tsaye sai mun ga abin da ya kwance mai buzu naɗi ga ɗiyar Jafaru, in dai muna da rai, in dai muna da rai. Ba yin mu ne ba, yin Allah ne. Ba yin mu ne ba, yin Allah ne. Allah ne ya halicce mu kuma ya yi muna wannan martaba, ya yi mana wannan fasaha. Allah ne wa ya yi mana wannan fasaha, ba mu ne wa kanmu ba. Allah ne kawai muna wannan tunani. Duk abin da ka wa ɗan wani, ka kiyaye, yau da gobe, yau da gobe sai an wa ɗanka. In sheri in hairan, in sheri ka wa ɗan wani, wallahi ka jira abin da zai faru ga ɗanka. In alheri ka wa ɗan wani, wallahi ka jira abin da zai faru ga ɗanka. Don hakan ga kai ya haɗu gaba ɗaya, ƙungiyar damben Najeriya kai ya haɗu, kuma yanzu babu cin zarafi, babu ka hau YouTube ka je ka ɓaci wai wani, ka ɓaci wani ko ka zagi wani ko ka zagi uban wani, babu. Ko ka cima wani zarafi, babu, babu. Kan ƙungiya yanzu ta dambe ta haɗu. Allah sai da ya ban kwadaneto na dambe na Najeriya, ya ba ɗan Liti mataimaki. Don haka mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah saka da alheri. Alhamdulillahi.